والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
وتأدي الأدب يهبط القربى.
Wata nasil huquq wa ta'adil hudubi adabi yuhbidul quraba. Tsallake ladabi, ka ƙi abin da ya cancanta ka girmama, to yana tsarkake kusaci, yana ɓata kusaci. Wanda ya kamata kamar ladabi yana ɓata kusaci. Ko wani sarki da aka naɗa, wani abokinsa zai aurar da ya, sai ya tafi, ya je, yana zuwa sai ya tsallaka kawai miƙa ma hannu, aka gaisa, kaza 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 kaza. Shi ya aka yi ne? Ai ka ce za a ɗaura aure, kaza kaza kaza. Ya ce to ba damuwa. Aka hira, aka yi abin da zai tafi. An tashi fada isa aka kashi, ce to ga kuɗin mota, wane wane a kai shi daga nan har Kano. Ya shiru, aka fito. Sai da aka kwana wajen 7 sai suka haɗa da wani ke cewa kaji kaji abin da ya ce, ai kai ka cuci kanka, ba aka aiki musu ba. A in za ka je ga yadda ake, ga yadda ake, ka je ka samu fadawan ku zauna da su, su gaya maka yadda za ka yi. Yana zuwa ya ce to ai nawa za ka biya? Ce ai sai abin da ka ci, ni ba da kuma. Ce a abin da za a baka, ka da za ka bani 100,000. Ce 100,000 in ka yadda a gama. Ce na yadda. Kenan in an zo faɗuwa za ka kai gaisuwa. In ya miƙo ma hannu kakka gaisa. In kai gaisuwa kai shiru. Yana zuwa ya faɗi ya gaisuwa, sarki ya dariya, sai ya miƙo masa hannu, sai haka kai daɗe, sai ya ƙara miƙo ma hannu, sai haka, sai ya raɗa masa, ba kai ne mara kunya ba? Tuba na kiran kai daɗe. Fada cewa suke, an gaishe ka masoyin sarki, an gaishe ka aminin sarki, me yake tafa da shi ne? Shi ranka ya daɗe, a ku za a yi wa aure. To a je da shi irin abin da ake wa 'ya'yan sarauta a yi wa 'yarsa, ga kuma 500,000 isha mai. To ka gani, ka ƙetare ladabin da ake a ofis sai ya ɓata kusacinka da mutum. Yar ka ci ai ɗan gidanmu ne a ofis ɗin, kawai ka tsallaka ka je ka yi ma tsage-tsage inonan maza. Ba a haka. Na'am.
وتناسي الحقوق.
Yushi'ul huquq, mantawa da haƙoƙi yana fadar da saɓawa. Wanda da yake da haƙƙi a kanka, ka kau da kai ka ƙi biya shi wannan haƙƙin, sai ya sa haifar da saɓani tsakaninka da shi. Ko ɗanka ne yake da haƙƙi a kanka bashi, ka ƙi ka bashi, to zai haifar da ƙiya tsakaninka da ɗanka. Shi yasa kar ka yadda ka zama mai cinye haƙƙin mutane, za ka samo wa da kanka maƙiya da yawa. Matarka ce, haƙƙinta ne, ba ta, in ka toye mata to zai haifar da gaba tsakaninka da ita. Ɗan uwanka ne, maƙocinka ne, kowane ne.
وتحاشي الريب يرفع الرتب.
Ya ce wato tahashin riyab, kiyayar abin da yake na kokonto, duk abin da zai zama na kokonto ka kiyaya, shi yake daga darajar mutum. Kana son a ganka mutum mai kamala, to ka kiyaye abin da yake na kokonto. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana itikafi, matarsa ta zo ta yi kama ziyara, za ta koma, Safiya bintu Huyayn bin Ahqaba, a cikin duhu ya rako ta za ta tafi ƙofar masallaci. Mutane suka gyauta, da suka ga Annabi ne sallallahu alaihi wasallam sai suka yi sauri. Annabi ya ce ala rasul kuma ku dawo. Ce inna Safiya, ku duba ku gani, mata ta ce Safiya. Suka ce subhanallah, haba ya Rasulullah, ina za mu yi ma wani zato? Ce inna shaidana jarimin ibn adama majarad dami, shaidan yana tafiya magudanar jini. Inni ahsha an yaqzafa fi qulubikum sharran, ina gudun kar ku tafi shaidan ya ɗarsa muku wani abu, kun ga manzon Allah da wata a zuciyar ku zaci wani abu ku lalace. Me yake nunawa? Duk abin da ka san za a yi maka wani zato, to bayyana mutane su gane. E ta rasu minan nasi bi su'i zanni, kar ka yadda mutane su yi ma mummunan zato. Duk abin da ba daidai ba ko wani kaza ne, fito ka ce abu kaza ne. Kaga ko ana wahalar fetur, zaka zuba a inji, kaga kwalaba irin ta giya, ka zubo fetirin an rufe, wani iganka da ita yana dan lalleka, wallahi fetur ne, ka sai yana wuya, zan je in zuba a inji, ka fita. Ko a ganka da wata a tsaye da ita da kaya ba irin yadda ya kamata na kamala ba, da ɗan su da ɗan wani tako na kanta da wane ne, kamar Ngozi.
Za a wuce hawa ne, ina gaji a wallahi wata kanwar mu ce ta zo daga Lagos, kaga wani irin shiga ne mata faɗa. Kaga ba zai ce ya ga malam da Ungozi ba. Shine magana. Shi yasa Allah ji kan shi ma Tijjani mota ce duk wanda zai yadda a ce mata suna sakrabtu a wajensa, in an zarge shi da mazinaci ne, shi ja kansa. Da an ce ka kiyaye abin da zai kama mummunan zato. Shi yasa mutum ya zamanto duk abin da za a yi ma mummunan zato ka kiyaya. Na'am.
وارتفاع الأقدار باقتحام الأقدار.
Ɗaukakar matsayi tana tabbata ne da kutsawa haɗari. Sai ka yadda za ka kutsa cikin hatsari sannan za ka zama wani. Ba a samun wani a kwance. Eh, sai an hana ido bacci, sai an shiga an fita, an yi gwagwarmaya da maza, sannan ake samun suna. Eh.
وتنوع الأقدار بمواتاة الأقدار.
Eh, ɗaukakar daraja tana zuwa ne da dacewar abin da aka kaddara wa ɗan adam. Ka yi ƙoƙarin ka kuma Allah ya kaddara ma dacewa, to sai ka ga abu ya samu.
وشرف الأعمال
Fi taqsiril amal, mafi ɗaukaka ayyuka a cikin takaita buri. Zama baka da dogon buri, to yanzu ne sai ka ga ayyukanka sun ɗaukaka a komai. Amma idan za ka zama mai dogon buri, ina za a ji da kai?
وإطالة الفكرة تنقيه الحكمة.
Tsawaita tunani a cikin al'amura, ka yawaita tunani a kansa, ya zai yi, ya za a yi, ya za a ga ƙarshensa, ya za a yi kaza, shi yake tsarkake hikima. Duk wanda za ka ji an ce ya ƙera wani abu, technology kaza, ya yi mota mai tashi sama, mai shiga ruwa, ya yi jirgin sama, ya yi telefon, ya yi wane ne, sai da ime idalatul fikrati. Ba lokaci ɗaya kawai yake yin abu ya zarge ba, sai ya yi tunani, ya yi tunani, ya jarraba, ya yi ƙara tunani, ya ƙara tunani, abu kaza da aka yi kaza, to da za a ƙara maka kaza ai zai zama kaza, to bari ai kaza kuma a gani zai rage maka kaza. Sai an samu wannan sannan hikima take zuwa.
ورأس الرياسة تهذب السياسة.
Eh, ƙwarewar jagoranci, wato tsarkake waɗanda ake wato jagoranta, iya tafiyar da siyasa, iya tafiyar da mutanen da ake jagoranta. Abin da yake damun mutane kenan. Mutane ga abin da ya dame su, shugabanni ga abin da yake gabansu. Shi yasa sai a yi ta yi, duk shugaban da ya hau kan ya sauka ba a san sa. Da in zai hau kama a cinye shi, amma saboda inda mutane suke daban, inda yake daban, sai kuma abin ya lalace. Amma yau da za a ce shugabannin nan su karatun ta nutsu, me mutane suke buƙata, abu kaza, to a magana ma abin za ka yi ba, a aiki ma abin za ka kwatanta. To a sannan ko ba ka yi ba, saboda aikin da kai da kuma magana da kai, sai ka ji kana daɗa samun followers, kana da samun karɓuwa a wajen mutane. Amma abin da yake damun mutane da yawa shine ba ruwansu da yadda za su gyara mutanen da suke jagoranta, kawai tunaninsu kujerarsu. In ka ga ana bambami da kumfar baki, to akan a kare kujera ne. Shi yasa warasur riyasati, jagoranci na shugabanci, tazibu siyasa, iya tsarkake jagorancin, iya tafi da jagorancin. Sai a ba mutum jagorancin sai kuma ya bata, maimakon i farin jini ga dama a hannunsa, sai kuma ya dawo ya sake faɗuwa.
ومع اللجاجة تلغى الحاجة.
Eh, tare da zurfafawa ana jefar da buƙata. Idan mutum zai zama ya naci, i matsa, i matsa, to buƙatar ta sama sai a kyaye masa. Amma idan ka je ka nema, to sai ka dan kuma saurara, kar ka matsa.
وعند الأوجال تفاضل الرجال.
A yayin tsarmatuka mutane mazaje suke fifita. Wani in ya ji tsoro sai dai ka same shi a ƙarƙashin gado, wani ko in ya ji tsoro sai ka saka su akan gaba yana ina suke. Saboda haka ba a gane maza sai maza sun zo.
وبتفاضل الهمم تتفاوت القيم.
Da fifikon himma ne daraja take fifita. Gwargwadon himmarka, gwargwadon yadda za ka samu daraja. Idan himmaka ta kai an karanta karatun za ka je ka bi ka iya ka haddace, to sai ka ga danda na kima ka ta daraja a cikin karatun. Amma in za ta kai cewa kai ba ruwanka, sai dai ka rufe littafin sai an zo za a biya sannan ina aka kwana, sai ka shi kenan kuma kana kuma baya a cikin aji.
وبتزين السفيه يهن التدبير.
Da ƙarin ɗan aike tsari yake rugujewa. Yanzu in ka aika wani na gaba da kai cewa je ka cewa baba za a yi kaza da kaza, idan ya je ya canja maganar, sai kuma maimakon a samu abin da ake so sai i janyo ma laifi a gare ka. Ke yasa babban abin da ake nema yaya nema ake i zamanto an samu tsari ba tare da cewa ɗan aike zai yi ƙari ba. Wannan yasa wani yake cewa idza kunta fi hajatin mursilan farsil hakiman wala tusihi.
Idan za ka yi aike a cikin wata buƙatar ka, to ka tura wanda yake mai basira, mai hikima. Kar ka ce masa ga abin da zai faɗa. Shi hikimarsa da basira ta ya san ma me zai ce. Iza kunta fi hajatin mursilan fa arsil hakima wala tusihi, wa inna sa minka yawman nadan fala tan'a anhu wala taqsihi, wa in baba amrin alaikal tawa fa shawir labiban wala ta'asihi, wazul haqqi la tantaqisu haqqahu fa innal qadi'ata fi naqsihi, wala tahrisan fa rubba mri'in harisun muda'in ala hirsihi. Yasa in za ka yi aike akan buƙata, to ka aika wanda yake mai hikima, to ba sai kai mawasiya ba, shi ya san da zai tsara abubuwan kuma ya tafi daidai. To amma idan ba mai hikima ba ne, sai ka ce to kaza za ka ce, kaza na ce ma, ka kiyaye me za ka ce? Ce ai kaza zan ce. To ma an ba haka ba sai je ma ka tobara, ai wallahi ba haka na ce ba, ai kaza kaza. To kaga me ya kawo haka? Ka tura wanda ya ma ƙarin magana kenan. To dan aike zai ƙarya ne, kaga ya haɗa rigima. Na'am.
وبخلل الأحوال تتبين الأهوال.
Da ɓacin halaye ne tsarmatuka suke bayyana. Da ana zaune, hali yana zaune lafiya, komai lafiya, wake tsoron wani abu? Baƙo ma tsakar dare sai buga ma ƙofa, hanya ce kaza kaza, ka bashi waje ya kwana, ya tashi gobe ya tafiyarsa. Amma yanzu fa ai bai yiwuwa, ko ido na ganin ido, ballantana. Saboda haka lalacewar hali ne ya kawo bayyana tsoro a tsakanin mutane. An waye gare kusan ba wanda za ka iya cewa ka amince masa. To kaga me ya kawo lalacewar hali? Allah ya gyara.
آمين. وبموجب الصبر ثمرة النصر.
Da abin da yake wajabta haƙuri ake samun amfanin taimako. Duk abu sai ya same ka kai haƙuri, sannan za ka samu taimako. Amma an ka ce a'a, kai ba za ka yi haƙuri ba, to ba wani wanda zai taimake ka. Amma an kai haƙuri ma sai ce Allah sarki, kallo ni, amma kaza, amma kaza, kai zo nan ga kaza, sai ka samu gobarar titi.
واستحقاق الإحماد بحسب الاجتهاد.
Cancantar yabo ya tabbata ne da gwargwadon ƙoƙarinka. Idan ka tsaya kai ƙoƙarin da ya kamata a yaba maka, sai ka cancanci yabo. Amma idan ka tsaya ba kai ƙoƙarin da ya cancanta ba, to kaga mai mutum zai samu? Sai dai zargi.
ووجوب الملاحظة كفاء المحافظة.
Wajabcin lura shine yake isarwa ga kiyayewa. Mutukar kana lura da abinka, to shikenan za ka samu komai naka a kiyaye.
وصفاء الموالي بتأهد الموالي.
Tsarkakar soyayya da bibiyar masoya ne. Duk wanda yake son ka nuna kana son sa. Duk wanda yi mutum da kai, kai mutum da shi. Duk wanda ya daraja ka, daraja shi. To shine za ka samu tsarkakakkiyar soyayya da masoya. Amma kai yake so, amma kai ba ruwanka da shi, kullum yana nanike a wajenka, kullum yana wajenka, kai baka san abu ya same shi ka zo masa ba, baka san yana nan ka neme shi ba, wannan ba daidai ba ne.
وتحلي المروءات بحفظ الأمانات.
Eh, wa ado na mutunci yana tabbata da kiyaye amana ne. Duk mutumin da aka ba amana ya kiyaye, sai ya zama mai mutunci.
واختبار الإكوان بتخفيف الأحزان.
Jarraba 'yan uwa da sauƙaƙe baƙin ciki ne, wanda abu zai taso ya tsaya tsayin da ka ga cewa sai ya ga ka fita daga cikin sa, to daga nan ake gane waye ɗan uwa na gari.
ودفع الأعداء بكف الأوداء.
Ana maganin makiya da kama waɗanda suke masoya. Sai ka riƙe masoyanka ne za ka yi maganin makiyanka. Amma idan ba ka riƙe masoyanka ba, masoyan ba sai su koma makiyanka saboda haƙƙinsu da ka tozarta. Saboda haka da kame makiya ne da kama masoya ne ake maganin waɗanda suke makiya.
وامتهان العقلاء بمقارنة الجهلاء.
Jarraba wasu waye masu hankali yana tabbata ne idan ka kwatanta su da jahilai. Idan ka ga yadda jahili zai yi, to kuma ka ga yadda malami yi, to kai ba sai an gaya ma ba wanne ne na ƙwarai.
وتبصر العواقب يؤمن المآقب.
Eh, tsayawa da lura ƙarshen lamari. Duk abin da za ka yi, in kana sara kana duban bakin gatari, kana ganin in kai abin nan me zai ma, to shi zai baka aminci ga hallaka. Ba za ka hallaka ba mutukar za ka dinga kallon in nai kaza kaza, ƙarshe abu kaza zai haifar mun, to ba za ka samu asara ba a cikin al'amuran rayuwarka. Amma in ba ruwanka kawai da kaga abu shikenan ka faɗa gaba ɗaya, ai sai dai an tsamo ka wata ran.
واتقاء الشنعة ينشر السمعة.
Ittiqa'u shun'ati, Kiyayar aibi shi yake yaɗa kyakkyawan ji, kyakkyawan ambato a wajen mutane. Mutum ya zamanto yana kiyaye mummunan aiki, to sai ya zamanto ambato kyakkyawa yaɗu a kansa.
وقبح الجفاء ينافي الوفاء.
Munana wauta yana kore cikawa. Mummunan wauta tana kore cikawa. Mummunan wauta, misali mutumin da za ka yi masa wauta, zai wuya shi kuma ya cika maka da soyayya yadda kake so. In matarka ce, don ka fi ƙarfinta, tana ƙarƙashin ka, bayan da za ta yi ka dinga karyawa, kana taka, kana mata rashin mutunci, ta za ka ga soyayya ta 100%? Shi yasa in kana son ai soyayya da kai, kar kai wa mutum wauta a zamantakewar ka da shi, sai ya ma kyakkyawar soyayya. Amma ka zo kai ka yi masa kama karya, kuma ka ce kana so kai ya kama ya ɗora maka, a ya zai yiwu?
وجوهر الأحرار عند الأسرار.
Tatattun 'ya'ya wanda za ka ce su ne lu'ulu'i ko su ne demon a 'ya'ya, suna tabbata ne yayin da asirrai ake bayyanawa.
نعم.
Wani kai magana sirri da shi kamar ka faɗa a gidan rediyo, ka ga wannan za a ɗauke shi mutum, ai ciki ba shi dan ba kawai. Ba a gane waye ɗa sai wanda aka san cewa ya san ya ɓoye sirri. To ƙimar jauharin ɗa tana fito a cikin ɓoye sirri. Amma wani saboda san ma ijiyo abin da zai fesa laɓa da rakaɓa yake sai ya jiyo, kuma Allah Allah yake iga mutum ice kai ka san abin da ya faru kuwa, ba fa tambayar sa aka yi ba.
ثم قال.
Sannan ya ce,
هذه 200 لفظة.
Wannan lafazi guda 200 ne.
تحتوي على أدب وعزة.
Kowanne ya taro akan akwai wato ladabi na rayuwa da wa'azi. Faman saƙa hazal masaq, Wanda ya koro ta wannan tsarin,
هذا المساق. فلا مراء ولا شقاق.
To babu jayayya, babu kuma wani musu, za ta zo yadda ake buƙata.
ومن رام عكس قالبها.
Wa man rama akasa ƙalibaha, wanda yake neman ya juyar da ma'auninta,
وأن يردها على عقبها.
Ida da ita bisa dunduniyarta.
فليقل الأسرار عند الأحرار.
Ya ce al'asraru inda al'ahrar. Kaga ƙarshen kenan, al'asraru inda al'ahrar. Kaga ya ɗauke jauhar, sai ya ce jauharul wafa'i yunafil jafa, qubuhu sum'a yunshiru shun'a, ittiqa'ul ma'adib yu'minul awaqib, tabassurul juhala bi muqaranatil uqala. Saboda haka wani dan uwa shi ma da ya tashi sai ya ɗauko ta duk ida da ita yadda take din.
ثم على هذا المذهب فليفقها.
Akan wannan majayar ka jata, akan wannan hanyar ka jata, za ta koma kuma kowace ta ba da wato ma'ana cikakkiya. Al'asrar inda al'ahrar, asiri yana wajen 'ya'ya. Jauhar lofa'i yunafil jafa, tatacce cikawa yana kore wauta. Ƙubhu sum'a, mummunan ambato, yinshiru shun'a, yana yada aibi. Ittiqalu ma'adib, kiyayar a halaka, yu'minul awaqib, yana sa amince ga abin da zai zo daga baya. Tabassurul juhala bi muqarantil uqala, imtihanil awidda bi kafil awidda, daful ahzan bi tafil ahzan, itibal amanat bi hibzil muru'at, har zuwa ƙarshe.
ولا يرهبها حتى تكون خاتمة فكرها.
Karka ji tsoronta har sai ya zama ƙarshen jumlar da za ta zo a ƙarshe.
وآخرة دررها.
Ƙarshen lu'lu'in abin da zai ƙare da shi. Rabbul ihsani sani'atul insani, ma'abocin kyautatawa shine aikin mutum.
قال الراوي.
Mai ruwaya Haris ɗan Hammamin ya ce,
فلما صدع برسالته
Farida, yayin da ya bayyana da wasiƙarsa makaɗaiciya,
وأملوحته المفيدة.
Da kuma wato ilimansa wanda suke masu fa'ida.
علمنا كيف يتفاضل الإنشاء.
Sai muka san irin yadda marubuta suke fifita wajen zuwa da ibara mai fusaha mai kuma ma'ana.
وأن الفضل بيد الله يؤتيه.
Wannan ya sa muka san ashe falala tana wajen Ubangiji, yana ba wanda ya so. Allah ka bamu.
ثم أتلق كل منا بذيله.
Yo kowa ba sai irataye da gezarsa ba, sai kowa ya faɗi a gabansa yana riƙe shi.
وفلذ له فلذة من نبله.
Kowa iyanko masa yanki a cikin nailihi, kyautarsa. Kowa ya ɗauko dukiya mai yawa.
فأبى قبول فلذتي.
Da ana bayarwa, ni da aka zo kaina na miƙo masa, ya ce a kai ban da kai.
Ai kai mun saba.
وقال لست أرزع
Talamizati, ya ce ni ba na tauye almajiraina. Kai za mu haɗa wani gurin.
فقلت له كن أبا زيد.
Sai ci ah kai wannan ban gane ko waye ba, amma koma waye ya zama Abu Zaidin ne. Ai kuma rajau ka zamo Abu Zaidin.
على شهوب سنحتك.
A bisa canjawar sifaka.
ونضوب ماء وجنتك.
Da kuma kafewar ruwan kumatinka.
فقال أنا هو على نهولي.
Sai ce ni ne kuwa yadda ka ganna absara mata da ƙeƙashewa ta.
وقشب محولي.
Da kuma ɓarewar wato ɓawona.
فأكز في تسريبه.
Sai na ruƙu a cikin wato zarginsa.
على تشريقه.
A wata garibi a bisa me isa wata ran aji shi yayi gabas, wata ran aji shi yayi yamma? Me yasa ba so i zauna waje ɗaya ne mutane su amfana da shi? Malami irin wannan ai ya kamata a ce an san inda ya zauna, inda kowa in ya zo zai same shi. Ba a zo a ce yana ina ba, a ce ya tafi yan koli. Fahaulaka, na'am.
فهولك واسترجع.
Sai la haula wala quwwata illa billahi al-alil azim, kuma yayi istirja'i inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
ثم أنشد من قلب موجع.
Sannan i waƙa daga zuciya mai raɗaɗi. Sallar zamanu alayya azba liyaru ani wa ahadda Garba wastalla min jafani karahu muragiman wa asala Garba wa ajalani fil ubki adwi sharqahu wa ajubu Garba wa bi kulli jawin dal'atun fi kulli yawmin li wa Garba wa kazal mugarribu shasahu mutagarribun wa nawahu Garba. Ya waƙa Garba ce kenan.
صلى الزمان علي أضبوا.
E, zamani ya zare adbahu, takobinsa, alayya, a gare ni.
ليروعني.
Dan ya firgita ni.
وأهد غربا.
Ya kuma wasa kaifin takobinsa. Malamai suka ce wannan yasa aka kira da sai na Abubakar Siddiqu Garba lihaddi saifihi, saboda kaifin takobinsa. Ashe Garba wato mai kaifin takobi. Muna mu garban ba shi da takobin ko sanda ba shi da ita. Saboda haka, saboda zabgegen takobin sai na Abubakar mai kaifi ake kyansa Garba.
وسل من جفني كراه.
Ya zare karahu, baccinsa, min jafani, daga idanuna, muragiman, yana mai turmuza hanci na, wa sala Garba, ya kwararar da hawaye da gare ni. Wasu suka ce ai abin da ya sa aka ce sai na Abubakar Garba, ai ligurubu dumu'ihi min albuka'i, saboda kwarara hawayensa yayin da yake yin sallah in yana karatun Qur'ani, kamar yadda ya zo a cikin kissa Ibnu Diginata. Sanda yake yin karatun Qur'ani a ƙofar gidansa, matan mushrikai da yara ƙanana su cincirindo haka, yana ɗaga mutanen Maka hankali kan 'ya'yansu da matansu musulunta. To saboda haka wannan kukan shine ake kiransa Garba. Shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gana da Aisha cewa ga Abubakar, muru Abubakar falyusalli bin nasi, sai ta ce innahu raqiqul qalbi, yana da taushin zuciya, in za a kama makamaka, idan ya tsaya matsayin ka, lam yusmi'in nas min al-bukai, ba zai iya karatun da mutane ma za su ji karatun Qur'ani ba saboda kukansa. Saboda haka shi yasa aka ce Garba mai yawan kukan tsoron Allah. Namu garban ko yana kukan tsoron Allah? Taura.
جعلني في الأفق أدوى شرقه.
Ya kuma ya watar da ni zamani a cikin sassa na samaniya, ɗawi sharƙau, ina naɗe gabashiyar ƙasa.
وأجوب غربا.
Ina kuma yanke yamma. Yau za ka ji ne gabas, gobe za ka ji ne yamma. Wai suka ce ai abin da ya sa aka ce sai na Abubakar Garba, lokacin da iwa fati aka zo za a binne shi, da aka zo za a binne suke cewa to a ina za su binne shi, a gaban manzon Allah ko a baya? Wasu suka ce garribuhu, ku sa shi yamma da manzon Allah. Shi yasa an je ziyara sai a ce Garba na yamma da manzon Allah.
نعم، وبكل جو طلعة في كل يوم لي وغربا.
Wali kulli dal'atin fa bi kulli jawwin dal'atin, a kowane sararin samaniya sai ka gana huɗu, fi kulli yawmin, a kowane wuni, li gare ni, wa Garba, da kuma faduwar rana.
Ka sha lokacin da za a binne shi, ai rana ta faɗi aka binne shi, yasa ake ce masa Garba, wanda aka binne lokacin faɗuwar rana, lokacin magariba.
وكذا المغرب شخصه متغرب ونواه غربا.
Hakanan duk wanda yake jikinsa mugarribun, baƙo ne, mutagarribun, wanda yake mai baƙunta, mai lazimtar baƙunci, ko wakazal mugarribu shasu, hakanan wanda jikinsa ya zama mai nisa, mutagarribun, mai baƙunci, wanda wawu fagensa garba yake da nisa. Sai na Umar ya ce, kai, sai na Abubakar, ka tsere mana, ba za mu iya kamo ka ba, da ranka ba mu kamo ka ba, sanda ka mutu ma ka riga mu, ka tsere mana. Don haka ake ce masa Garba, wanda ya tsere wa kowa. Sun mawalla.
ثم ولى.
Sannan fa Hariri ya juya, ya jaro faihi, yana jan wato kafaɗinsa, wato sassan jikinsa, yana takama, waya haɗur dai, yana kuma jefa har motsa hannayensa, an zama an yi bajinta. Fananu Mutalafitin ilaihi.
بين متقلب
Tsakanin mai waiwaye gare shi wa mutahafitin, wani ma har faɗuwa yake saboda malam zai tafi, malam in ya tafiya za a yi. Sun malamnal bas an halalnal huba, ba mu daɗe ba sai muka warware wannan farin yankin da muka sa a tsakiyarmu. Wata faragana a yadiyarsa ba, muka rarraba irin yadda ni'imomin Saba'u irarraba. An ce kalmar Saba'u sunan wani mutum ne wanda shi ya gina ƙasar Yaman. Wasu kuma suka ce a'a, ai shi sunansa ba Saba'u ba ne, matarsa ce Saba'u. Ala ai halin dai shine uban ƙabilun Yaman, wanda lokacin da Allah ya musu ni'ima mai tarin yawa suka bijire, sai Ubangiji wa mazzaqnahum kullu mumazzaq, sai Allah ya kekketa su. Bayan da suna cikin ni'ima, ga gonaki, ga ruwa, sai kai tafiyar wata ɗaya baka ga rana ba, ga ruwa yana rimi, ga lema, ga inuwa, ga daɗi. Amma da suka yi butulci suka koma bautar rana, sai Allah ya keta su. Wata boka ta gaya sarkin da yake wannan lokacin cewa hakika zamanin wannan mulkin ya kusan tafiya, wannan dam ɗin da aka tsatsare ya kusan ya kece, kuma zai cinye garin nan. Sai ce, me alama? Ce dan kika ga bera ya zama ƙato yana iya murgina dutse, to lokacin ya zo. Wata rana kwatsam sai ga wani katon bera ya fi girman jaki yana tura dutse, hankalinsa ya tashi. Daura ka dandana ya tattara dukiyarsa, sai da ya gama shiri baki ɗaya sannan ya ce musu, to ga abin da yake faruwa. Sannan sai wani ya tashi ya ce, to wanda yake son i mulki i waje kaza, wanda yake son i kiwo i waje kaza, wanda yake son i noma i waje kaza. Sai suka rarraba hannu daban-daban, shine ake cewa ayadis saba, rarraba ta kabilar Saba'u. Na'am, amma mu dai ba ayadis saba za mu yi ba ko?
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح.